Allah Ubangiji ya gafarta wa Alhaji Aminu Ɗantata. Hakika rayuwar marigayi Alhaji Aminu Ɗantata aya ce ga talakawa, rasuwarsa kuma aya ce ga attajirai. Rayuwarsa aya ce ga talakawa saboda rayuwarsa aya ce ta gwagwarmaya ga duk wanda zai yi ƙoƙarin nema da kuma sa tsammanin Allah ya bashi. Sannan rayuwa ce da take cike da tsayuwa akan addini tun tashinsa har zuwa rasuwarsa, wanda wadata in ana magana a kanta na asali, to babu wanda zai nuna masa mai ake nufi da wadata da samun mallakar abubuwan more rayuwa na wannan duniyar. Amma waɗannan ba su shagaltar da shi ba, ba su sa shi ya yi rayuwa ta almubazzaranci ba, ba su sa kuma ya yi rayuwa ta rabuwa da addini ba. Wadatarsa ba ta sa ya bambanta kansa da sauran talakawa ba wajen miƙa wuya ga Allah da sallama masa. Duk wanda ya ji maganganunsa ya san maganganu ne akan imani da Allah da yaƙini akan rayuwa da mutuwa. Wannan aya ce a wurin talaka. Idan har mawadaci ya riƙe Allah, to kai kuma talaka fa? Idan wanda Allah ya bashi duk abin da yake nema na duniya domin cin daɗin wannan duniyar Allah ya bashi, amma bai sa ya rabu da Allah ba, kai kuma ta yaya za ka rabu da Allah? Sannan kuma mutuwarsa kuma aya ce ga mawadata da attajirai, cewa duk da shi Allah ya masa ni'ima bayan wadata, Allah ya bashi tsawon kwana, Allah kuma ya bashi damar yin amfani da damarsa da kashe dukiyarsa a hanyar Allah. Duk wanda ya alaƙa da tarayya da Alhaji Aminu Ɗantata ya san aya ne a wajen taimakon addini da taimakon al'umma. Wannan babban darasi ne ga dukkan mawadata waɗanda Allah ya huwace musu akan su yi amfani da damarsu. Ba dole ba ne Allah ya baka irin waɗannan tarin shekaru sama da shekara 90 a raye, a ce kuma Allah ya baka kuma ya barka a cikin wadata. Ba dole ba ne Allah ya tara maka waɗannan. Kana iya baka shekarun sai ya ƙwace wadatar, kana iya kuma ya baka wadatar kuma baka daɗe ka mora ba sai ka tafi waɗansu su mora. Ku waɗanda Allah ya tarfa wa garinku nono, ba wani abu kuka fi sauran mutane Allah ya zaɓe ku ba, ya yi ne kawai don ya jarrabe ku, ya gwada ku, kuma yana jira ya ga amsa akan yadda za ku ci wannan jarabawa. Ku yi amfani da dukiyarku kafin mutuwa ta zo ta zake muku. Idan mutuwa ta zo ba ta sallama. Saboda haka wannan bawan Allah mutuwarsa aya ce ga attajirai, kuma muna fatar Allah ya sa attajirai su yi ƙoƙarin koyi da irin wannan aiki na nagarta da ya yi. Ni dai a iya sani na ban san wani ɗan taliki ba a wannan ƙasar wanda ya yi amfani da dukiyarsa ya kashe ta akan harkar addini irin Alhaji Aminu Ɗantata. Wallahi ban san shi ba. Kuma galibin abin da yake yi yana yi ne sai ce da alkawarin ba za ka faɗa wa kowa ba. Zai yi abu gagarumi irin wanda ya dace da irin dukiyarsa, gagarumin aikin da za kowa in ya gani zai ce lalle wannan ya dace da dukiyarsa ne. Haka ya ta yin irin wannan. Amma duk lokacin da zai yi irin wannan zai ce a bari tsakanin shi da ubangijinsa. Shi yasa mutane da yawa waɗanda ba su sani ba sun fi tsammani zai yi kyauta irin ta 'yan siyasa da za a yi a ɗauka a faɗa a social media, ko a ce ya gina masallaci kaza, ko a ce ya gina abu kaza. Shi baya wannan. Allah Ubangiji ya gafarta wa Alhaji Aminu Ɗantata, Allah ya rahamshe shi, Allah ya kyauta makwancinsa, Allah Ubangiji kuma ya kawo wato ya zama khalifa a bayansa ga iyalansa da 'ya'yansa, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zama abun koyi ga resu da kuma waɗanda za su biyo bayansu.